بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن ساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau Juma'a, 7 ga Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 7 ga watan uku shekara ta 2025. Za mu shiga tafsirin Suratu Fussilat insha Allah. Kuma karatunmu yana ɗauke da bayani akan farkon halittar duniya. Akwai labari da ya inganta game da ita wannan sura, domin Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan sura a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka. Tun Annabi yana garin Makka Allah ya saukar da Suratu Fussilat. To ba shakka akwai labari da ya inganta, labarin Muhammad bin Ka'b bin al-Qurazi, wanda yake cewa huddithu anna Utbata bin Rabi'a. Wato asali lokacin da Annabi yake garin Makka, su manyan kafiran Makka ba su da wajen zama face kusa da Ka'aba. Suna da majalisi wurin da suke zama suna hira. To majalisinsu yana zama kusa da Ka'aba saboda ba abin da suke girmamawa a duniya kamar Ka'aba. To shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Allah ya aike shi, ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je kusa da Ka'aba din, yakan je ya zauna saboda shi ma yana girmama Ka'aba. To ranan shine da yake ba da labari ya ce Utubatu bin Rabi'a kana sayyidan Halima, yana daga cikin manyan garin Makka, sannan kuma mutum ne mai haƙuri, yana da dauriya, ana girmama shi ƙwarai. To ranan wa huwa jalisun fi, ya ce qala yawman wa huwa jalisun fi nadi Quraish wa Rasulullahi jalisun wahdahu fil masjid. Ranan suna zaune a majalisinsu, suna da majalisi wanda suke zama suna hira, wanda shi ake ce manadi Quraishin. Sai ya hangi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Annabi yana zaune shi kadai a masallaci, manzon Allah yana zaune shi kadai. To su kuma gashi nan suna zaune suna da ɗan dama. To sai ya ba su shawara, ya ce ya ma'ashara Quraishin, ala aqumu ila Muhammadin wa ukallimuhu? Ba ku gani ya kamata in tashi in je in samu Muhammad tun daga shi kadai ne, in yi magana da Muhammadu, tun da yanzu babu mutane tare da shi, ba mamaki inda ba shawara ya karɓa. Wa uridu alaihi umuran, zan bijiro masa da al'amura da dama, la'allahu yaqbalu minna ba'daha, babu mamaki ya karɓi wasu daga ciki, inda ya karɓi wasu daga ciki fa nu'tiyahu, to za mu bashi wannan dama, wa ya kuffa anna. Kaga kenan mun samu yadda Muhammadu zai kame bakinsa ya ba cutar da mu. To shine sai ya ce wannan abin kuma wato ya lokacin da Utubatu bin Rabi'a yake ba wa mutanen manyan Makka shawara a wannan wajen zaman nasu, abin da ya faru sai ya dace da lokacin da za su iya karɓa ɗin, saboda abin da ya faru shine zalika hina aslama Hamza. Wannan ya auku ne lokacin da Hamza ya musulunta, Hamza babban manzon Allah. To kaga idan manyan gari suna karɓan addini, ya gwada cewa wannan addini zai yi nasara. Wa ra'au ashab rasulillah yaziduna wa yakthurun. Manyan Makka sun ga cewar sahabban Annabi sai ƙara yawa suke.
Yaziduna wa yaksuruna. To kuma baya ga cewa suna karuwa, manyan mutane na karɓan addini, ga Hamza ya karɓi addini. To lokacin da shi ya ba su wannan shawara, wato shi yana ganin inda zai samu annabi ya zauna da shi, za a iya cimma wata nasara a tsakanin mutanen Makka da shi annabi sallallahu alaihi wasallam, a samu sassauci. Faƙalu, sai suka ce, bala ya Abul Walid, ce ƙwarai kuwa. Ana ce masa Abul Walid, Utubatu bin Rabi'a. Faqum ilai, mun yadda ka tashi ka je ka same shi, fakallimhu, in ka je ka yi magana da shi. Faƙama Utubatu, saboda haka sai Utubatu bin Rabi'a ya miƙe, hatta jalasa ila Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo ya samu annabi yana zaune shi kadai, sai ya zauna a gefen shi. Faƙala, sai ya ce, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana. Kaga wannan kalma ce ta tausasawa don ya nuna masa akwai dangantaka a tsakani. Idan an yi bincike asali ma yan uwan juna ne, shi yasa ya kawo wannan kalma. Don kalmar da duk inda ana neman sulhu, to akan yi ƙoƙari kawo kalmar da za ta ja hankali. Saboda haka yasa ya ce masa, yabna akhi, ya kai dan dan uwana, innaka minna haisu alimta. Kai Muhammadu, ka riga ka san kimar da kake da ita a wurinmu, min albasta fil ashira, irin karɓan da aka maka a cikin dangi, saboda manzon Allah ya samu karbuwa ga kafirai tun kafin Allah ya bashi manzanci. Saboda haka yake tuna mar irin karɓan da mutane suka yi wa annabi, wal makani fi nasab, da matsayi da yake da shi a cikin Larabawa, kasancewar annabi ya fito daga babban gida. To baya ga haka kuma yana da kyawun hali, saboda haka duniya ta karɓe shi. Sai ya fara da wannan, kaga ya fara yabon annabi, ai kai mutum ne mai amana, mutum ne wanda kowa yana son shi, ga asali, saboda haka kana da daraja. To amma innaka qad ataita qaumaka bi amrin azimin, ka san ka zo wa mutanenka, ka zo ma jama'arka da wani al'amari mai girma. Shi wannan abin da yasa na ce mai girma, farrakta jama'atahum, saboda ka raba kan mutane. Garin nan kan suna haɗe, tun da ka zo shi kenan aka samu farraka. Kaga dalilin zuwan addinin ka ɗin nan, garin nan kan gari ya rabu. Kaga yana gaya ma annabi gaskiya ne, kuma haka ɗin ne. Da ana haɗa kan kafirci, to haɗuwan kafirci ai gwanda rabuwa. To shine sai ya ce wa saffahta ahlamahum, kuma bayan ma ka raba kansu sai ka dinga wauta hankulansu, har ma kana nuna wai duk wanda ma ke bautan gunki ma bai da hankali. Su kana nuna ma gaba ɗaya mutanen banza ne. Wa ibta alihatahum, gumakan nasu ma ka aibanta su. To da ma ka tsaya haka. Wa kaffarta man madha min aba'ihim, duk iyaye da kakanni da suka mutu suna wannan addinin, ka ce sun mutu kafirai, duk arna ne. To kaga dai magana ce wanda yake so ya yi ma annabi, amma yana so ya nuna ma annabi akwai laifukan da manzon Allah yake da shi. Waɗannan abubuwan da ya ƙirga yana ganin laifi ne. To saboda haka yasa zai, tunda annabi ya gane, zai na so ya kawo abin da zai daidaita tsakani. Fasma' minni, saboda haka ka saurare ni. A'ridu alayka umuran, zan bijiro maka wasu al'amura. Tanzuru fiha, abin da nake so da kai ka duba waɗannan al'amura ya kai Muhammadu, saboda mu samu zaman lafiya a garin nan. Sai manzo Allah ya ce, qul ya Abul Walid, bismillah, ƙirga su. Manzo Allah ya ce ƙirga abubuwan. Kaga annabi mutum ne mai son sulhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ɗaya, lokacin da annabi ya taho umra suka hana shi shiga gari, suka ce sai an yi sulhu. Sun tsara sulhu na son zuciya, amma manzon Allah ya karɓa, saboda annabi yana son sulhu tsakaninsa da mutane, musamman dai mutanen Makka. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce kawo su. Kaga inda mutumin nan zai kawo sulhu, sharuɗan sulhu masu ma'ana, annabi zai iya karɓa. Shine sai ya ce, yabna akhi, ya kai dan uwana, abin da nake so in bijiro da shi gare ka a yanzu shine, in kunta inna ma turidu bima ji'ta bihi malan, Idan dama tunaninka shine ka samu dukiya, shi yasa ka zo da wannan sabon abu gare mu, bukatarka shine ka samu dukiya ta wannan hanyar, jama'a na laka min amwalina, wannan ba sai ka wahala ba, za mu yi kamfen, za mu yi karo-karo daga dukiyarmu, hatta ta kuna aksara na malam, sai ka an wayi gari ka fi mu yawan dukiya a garin Makka ɗin nan. Saboda yana gaya mar idan ai dama annabi yana son dukiya ne, shi yasa ya zo da musulunci, to za su tara mai dukiya sai ya fi kowa kuɗi. Wa in kunta turidu sharfan, idan girma kake so, idan ake cewa farrik tasud, in ka raba kai sai ka zama shugaba, divide and rule kenan. Saboda haka idan shugabanci kake so, shi yasa ka zo da wannan sabon abun, sawadna ka alaina, magana ta kare. Ga su can kaga manyan nan suna zaune a wajen taro, za mu zaɓe ka, kuma in muka zaɓe ka a wannan wurin an gama, kai ne shugaba duk garin Makka, babu mutum in ba kai ba. To kaji biyu ya ce, sai ce to akwai na uku. Wa in kana hadha allazi bika ri'yan tarahu, idan kuma gani gani kake yi, wato kamar misali kana da iska ne da yake zuwa ya fitine ka, akwai aljani wani kangararre, la tastati raddahu, kai ka iya ka kasa koran shi, to kar ka damu, talabna laka tibba, za mu nema maka boka da zai raba ka da wannan aljanin. Kaji abin da ke ga annabi. Ka san idan mutum ya gamu da aljani, wani lokaci idan aka ga al'amuran ka sun rikici sai a ce ko dai iska ne da kai. To larabawa ma suna da wannan asali, wato shi annabi gani ma suke yana da aljani, wannan aljanin da ya zama fitina gare shi. Akan samu irin waɗannan aljanu da su makale wa mutum, ba amfana yake da su ba, suna cutar da shi. Shi ne ce to idan ma ka kasa maganin su, duk inda boka yake mai iya koran aljani za mu nemo shi, zai raba ka da shi ya kai Muhammadu. To na ƙarshe, wala Allah hadha shi'run jashafi bihi sadruka, ba mamaki kuma dama waƙa ne, dama son waƙa ya tafasa a zuciyarka. Wato annabi yana son waƙa, ya zama mawaƙi. To wannan ina ganin ba laifi ba ne ni a ganina. Fa innakum la'amari bani Abdul Muttalib, saboda ku ‘ya'yan Abdul Muttalib, ya ce na rantse da Allah, yaqdiruna ala zalika ma la yaqdiru alaihi ghayruhu, mun san kun fi kowa iya waƙa. Saboda ka ba mamaki, wato idan kaga da yake annabi ya zo da alqur'ani, suna ganin alqur'anin waƙa ne. Ya ce to idan waƙa ne dama ya tafasa maka a rai, saboda dama ku mutane ne masu son waƙa, babu wanda ya fi ku. Ya ce la yaqdiru alaihi ghayrukum, duk larabawa babu waɗanda suka fi ku ƙwarewa ga abin da ya shafi waƙa. To wannan kuma kaga babu damuwa, inda ta hanyar waƙa ne sai mu tsara abin yadda za a zauna lafiya. To annabi dai mai shiru. Wannan shi yake nuna maka cewar ba daidai ba ne mutum yana magana ka katse shi, duk irin bakar magana da zai faɗa. Kuma duk maganganun nan da wannan mutumin ya faɗa, duk maganganun da ya yi, annabi sallallahu alaihi wasallam bai katse shi ba. Utubatu bin Walid, Utubatu bin Rabi'a, hatta idza faraga, sai da ya gama, fa qala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa, awa qad faragta ya Abul Walid, ko ka gama ne? Kaga wannan ma yana karantar da mu ladabin magana. In mutum yana da buƙata ya zo ya same ka da magana, ka bar shi ya kare, in ya kare kama tambaye shi akwai saura, saboda ba mamaki in ka fara magana ya sake dawowa. To amma ya ce babu saura, to ka gama, yanzu kuma shi ne zai saurare ka yanda ka saurare shi. Amma idan mutum yana magana ka katse shi, idan ka fara maganar shi ma zai iya katse ka. Kaga annabi wato tsarinsa gaba ɗaya tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, tsari ne wanda cikinsa akwai rahama. Saboda ka yi sa manzon Allah sai da ya tambaye shi, awa qad faragta ya Abal Walid, ko ka gama? Kala sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Sai ya ce fastami minni, to ni ma ka saurare ni, in ji manzon Allah. Ya ce ni ma ka saurare ni, saboda annabi bai katse shi ba. Dalilin haka da annabi ya ce masa ni ma ka saurare ni, kala sai ya ce af'alu, zan yi. Saboda haka sai miƙa hannuwansa baya, sai dafa su gaba ɗaya guda biyu, ya mimmiƙe yana sauraron manzon Allah.
Shi kuma Allah sai ya saukar da suratu Fussilat. Me ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka.
حميم تنزيل من الرحمن الرحيم.
Sai Allah ya saukar da wannan sura, Bismillahir rahmanir rahim, hamim. Ka ji abin da Allah ya fara saukarwa, wanda amsa ce cikin bayanan wato Alwalid bin abin nan bin Utuba. Yana daga cikin amsar da annabi ya bashi ta maganganun da ya yi. Domin daga cikin maganganunsa Utubatu bin Rabi'a ya ce, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ba mamaki akwai wani iska ne da ya dame shi. Kaga suna ganin ma wato wannan sako da yake zuwa ga manzon Allah, annabi baya so, wanda ke kawo saƙon mai cutar da annabi ne. Sai Allah ya ce a'a, tanzilun, saukarwan alqur'ani ba a ce daga Allah ba ma, sai Allah ya siffanta kansa, ya siffanta zatinsa da kuma aikinsa, gaba ɗayansu babu cutarwa sai rahama. Tanzilun minar rahmani, saukarwan alƙur'ani daga mai rahama ne ta zatinsa shi kansa. Shi Allah tun asali mai jin kai ne, ba mugunta ne da shi ba. Allah mai siffan rahama ne mazatinsa, arrahimi kuma Allah mai siffan rahama ne a ayyukansa. Saboda haka cikin ayyukan Allah babu cutarwa. Wato shine yake nuna cewa bi hazain al-ismain al-karimain, waɗannan sunaye guda biyu da Allah ya kawo sai suka tabbatar mana ishara ila anna al-qur'ana rahma. Allah ya fara wannan suran don ya gaya wa mutanen Makka shi Qur'ani rahama ce ba azabar Allah ba ne. Rahama ce ba azabar Allah ba ne. Kaga an ba su amsa. Saboda haka kar ma su yi tunanin annabi Qur'anin yana zuwa mar ba daɗinsa yake ji ba, wani aljani ne fi ƙarfinsa yake cewa za mu nema maka boka da a'a. Ai alƙur'ani rahama ne saukansa. Sannan kuma da Allah ya tashi saukar da shi me ya ce?
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Shi wannan abin karatun da na zo da shi, manzon Allah ya ce, Allah yake cewa ai littafi ne, kuma littafin ba baƙo ba. Da a ce littafi ne da ya zo baƙo wanda ku mutanen Makka ba ku iya fahimtansa ba, sai a ce to bari a nemo muku tafinta. Littafi ne fussilat ayatuhu, wanda an daddale ayoyin gaba ɗaya, ƙur'anan arabiyan, abin karatu ne da larabci. Kaga manzon Allah yana gaya musu ba da wani yare nake karantar da littafin ba. Inda littafin yana ɗauke da cutarwa, balarabe da ya je ya gane. Saboda haka littafi ne da ya zo abin karatu da larabci liƙaumi ya alamuna, ga mutanen da suka san ciwon kawunansu. Idan an karanta alƙur'ani, idan ka ji kai ka sani wannan ba maganar aljani ba ne. Me ya ce a gaba?
بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Bashiran, da ka ji karatun alƙur'ani ɗayan biyu ne, babu ko shakka. In dai aka karanta ma alƙur'ani ba zai wuce bashiran ko kuma naziran ba. Ko dai alƙur'ani yana maka albishir, dama in kana sauraron alƙur'ani zaka ji wanda yayi kaza ya samu aljanna, wanda yayi kaza ya samu soyayyar Allah, wanda yayi kaza ya shiga wuta. Ashe kaga ɗayan biyu ne, ko dai ana muku albishir ko kuma ana muku gargaɗi. Sai Allah ya ce amma kuma duk da cewar shi ɗin mai rahama ne da ya saukar da alƙur'ani, alƙur'anin nan rahama ne, ya saukar da shi da larabci, babu abin da ya ɓuya wanda larabawa ba su gane ba. Allah ya ce duk da haka fa'a'araba aksaruhum, sai ga mafi yawansu sun bijire ma alƙur'ani, fahum la yasma'una, ba su ma sauraron shi, ba su ma sauraron shi. Da aka nace me suka ce?
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Wa qalu qulubuna fi akina, suka ce zukatanmu suna cikin wani murfi, agtiya, abin da aka rufe. Wato suna gaya ma annabi, ai kar ma kai tsammanin wai Qur'ani ne yana shiga zukatanmu, a'a, mu zukatanmu a kulle suke kirb. Mimma tad'una ilaihi, abin da kake kiran mu zuwa gare shi, duk magana ba ta shiga zukatanmu. Wa fi adhanina waqrun, a kunnuwanmu akwai wani nauyi. Saboda haka in ma kana maganar, maganar ba ta shiga kunnuwanmu. Wa min bainina wa bainika hijabun, tsakaninmu da kai ma akwai shamaki, akwai shamaki. Saboda haka akwai abin da yake raba tsakaninmu, ba za mu taɓa haɗuwa da kai ba min ajalihi, saboda wannan shamakin. Don wanda ya ce maka akwai shamaki a tsakaninka da shi, yana nufin akwai sutura. Kaga haɗuwarka da shi ba za ta yi ba sai an kawar da wannan sutura. Saboda haka suka ce tsakaninmu da kai akwai shamaki, la najtami'u min ajalihi, ba za mu taɓa haɗuwa ba a dalilinsa. Saboda haka fa'amal inna na amiluna, mu za mu yi aikin mu, kai ma kai fa'amal, kai aikinka, mu ma za mu ci gaba da namu ayyuka. Wannan shine abin da Qurayshawa suka tsaya ma a da kafin musuluntar Hamza. Suke ce ma manzon Allah ba magana sulhu sam sam, sai gashi sun dan sassauto. Shine Allah yake tado labarin, yake bayyana musu halayensu. To me Allah ya ce ma annabi? Ga sako.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
Ci gaba dai har yanzu.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Kun ga wannan amsar ba ta annabi Muhammad ba ce, Allah da kansa ya ba mu annabi amsa. Ƙul, ka gaya musu, saboda ya sa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani abin da yake yi. Abin da ma Allah ya ba da shaida kenan game da manzon Allah, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Saboda ka in dai zaka yi magana da annabi to ka shirya, wallahi maganar nan da kake wahayi ne daga wurin Allah. Eh, annabi baya magana kansa. Allah ya ce to ka gaya musu inna ma ana basharun mislukum, ni fa kawai mutum ne kamar ku, ni fa kawai mutum ne kamar ku. Yuha ilayya, an min wahayi, annama ilahukum ilahun wahidun, abin da aka gaya min abin bautan ku ɗaya ne, ba gumaka da aka rataya a jikin Ka'aba ba, abin bautan ku guda ɗaya ne. Fastaqimu ilaihi, saboda ku daidaita rayuwarku ga Allah, wastaghfiruhu, ku nemi gafaransa, wannan shine sauƙi gare ku. Idan kun ki, wa wailul lil mushrikin, azaba tana nan jiran kafirai. Allazina la yu'tuna zakata, suna waɗanda ba sa ba ma Allah biyayya wanda dalilin ta za su tsarkaka. Wannan aya tana da fassara kashi biyu, saboda a lokacin da annabi yake Makka ba a wajabta zakka ba gaba ɗaya, ba a fara ba da zakka ba lokacin manzon Allah yana Makka. Saboda haka wasu malaman tafsiri suke gani ita wannan ayar ba ainihin zakkan dukiya take magana a kai ba, zakkan rai ne. Domin in ka dubi yadda labari ya zo game da saukan ita wannan sura, Allah yake cewa wa wailul lil mushrikin, kaga ana magana ne game da kafirai, amma ita zakka ta dukiya fa ta shafi musulmai ne. To wannan shi ya nuna ainihi kalmar zakka ta nan da ta zo ma'ananta at-ta'atu allati tutahhiruhum, biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah wanda shi yake tsarkake rayukan kafirai. Kaga inda sun bi Allah, sun bi manzon Allah, to Allah zai tsarkake su. Amma idan ba su bi Allah ba su bi manzon Allah ba, ba za su samu tsarkaka ba. Saboda haka yasa wannan fassarar tafi dacewa da abin da Allah ya faɗa nan da ya ce wa wailul lil mushrikin, kai co ga masu shirka. Saboda duk inda ka ɗauko magana zaka ga tafi dacewa da kafiran Makka. Shi yasa a ƙarshe Allah ya ce wahum bil akhirati hum kafiruna, waɗannan kafirai ne game da lahira, ba su yadda akwai lahira ba. Amma idan zakkan dukiya ce fa, ai kaga musulmi ya yadda akwai lahira.
Musulmi dan bai fidda zakka ba, ba mamaki wannan rowa ce ta yi mai yawa, amma in ka sami zaka samu yana yarda da cewar akwai rayuwar lahira, amma kafiri bai yarda da lahira ba. Saboda haka yasa wannan ita ce fassara guda. Amma duk da haka akwai malaman da suke ganin wannan ya dace da masu ƙin fidda zakka, saboda haka yasa ake ɗauko ayan sai a maka ta a kansu domin ta dace da su. Dalili kuwa annabi yakan ce a tsakaninka da kafurci sallah, da ka barta ka kafurta. To kaga in ka ɗauki wannan tsakanin musulmi da kafurci ya ba da zakka, in yaƙi ya zama kafiri, ai kaga ba bambanci. Saboda haka yasa tana dacewa a ɗauke ta aje a matsayin zakka ɗin. Amma asali fassaran farko wanda shine yafi dacewa ba shakka, saboda Allah yana magana ne da mutanen Makka kafirai, ya ce wailul lil mushrikina, azaba ta tabbata ga mushrikai. Kaga kuma zahiri mushrikai ne saboda suna bautan gumaka. Sai Allah ya fassara alladhina la yu'tuna zakata, waɗanda ba su ba da tsarkakan rayukansu, ba su ba da tsarkakan rayukansu ta biyayya ga Allah da manzo, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su kafirai ne game da lahira. To wannan ayar ba shakka tana ɗauke da amsoshi da dama. Kaga ayar domin Allah da yake babu masani kamar sa, Allah babu masani kamar sa. Idan Allah ya tashi saukar da aya, kar ka yi mamaki wannan aya ta ba da amsa dubu akan matsaloli daban-daban. Daga cikin abin da ya sa ayar ta sauko akwai wannan amsar, amma ko ba ita kaɗai ba ce. Saboda haka abin da Allah ya ce ma annabi, ƙul, ka gaya musu. Kaga bai ce ka gaya musu bai ce ka ce inna ma ana, ni fa kawai basharun mislukum, mutum ne kamar ku. Me yasa Allah ya ce annabi ya faɗi wannan? Saboda Allah ya sani gaba akwai matsaloli da yawa. Hatta cikin musulmai sai an samu wanda yake cewa annabi Muhammad ba ɗan adam ba ne. Sai Allah ya saukar da amsar da ta warware damuwar Makka, kuma ta warware maganar munafiki da zai zo a bayan tafiyar manzon Allah. Duk wanda zai zo ya ce maka annabi ba mutum ba ne, to kaga wannan amsa ta gamsar da shi. Shi yasa Allah ya ce kul, ka ce inna ma ana, wato da larabci idan aka ce inna ma, to iyakar magana kenan, ba yanda za a yi a samu ƙari ko ragi. Inna ma ana basharun, ni fa kawai mutum ne. To idan aka ce annabi mutum ne kuma aka samu inna ma a larabci, to wallahi ba yadda za a yi ka ƙetara da shi matsayin ɗan adam, ba zai taɓa yiwuwa ba ga wanda ya san larabci. Saboda haka Allah ya ce inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Sannan kuma Allah bai tsaya ba sai ya ce mislukum, kamar ku. Dan da yiwa a ce ai mutum ne, ya ce to ai mutanen ma iri iri ne, to irin ka ɗan adam. Sai aka ba da misali da kowane mutum. Me ya bambanta annabi Muhammad da mu? Sai Allah ya ce yuha ilayya, ammun wahayi. To wannan shi ya bambanta rayuwar manzon Allah da sauran mutane, saboda shi yana samun sako daga wurin Allah, mu kuma ba ma samu. Babu shakka ta kiran halittansa Allah Maɗaukaki ya yi kwaskwarima, ya ba shi wasu abubuwan da wasu mutane ba su da shi, amma bai raba shi da asalin halittan ɗan adam ba. To wannan ita ce hikimar da ta sa kaga ba a nan kaɗai ba, Allah Maɗaukaki ya faɗa ma annabi irin wannan magana. Me yasa? Saboda Allah ya sani daga cikin musulmi ma za a samu wanda zai zo daga baya wanda zai riƙa ganin kamar annabi ba mutum ba ne, har ma za a riƙa gaya muku ai annabi ba mutum ba ne. To duk wanda ya ce maka annabi ba mutum ba ne ya kare ta alqur'ani. Allah ka tsare mu. Wanda za ka gani a fatawar lajnati da'ima a mujallar na 26 shafin 35, ma hadhihi al-fada'il, mun yarda annabi yana da falala wanda dan adam bai da shi, wanda mutane ba su da shi. Wal khasa'isul azima, annabi yana da khususiyya manya, abubuwan da Allah ya keɓanta shi, hatta manzanni babu wanda ya samu darajar annabi Muhammad. Mun sani, amma duk da haka fala yarqa an darajatil bashariya, manzon Allah baya wuce martabar ɗan adam. Da zaran ka ce annabi ba mutum ba ne, to wallahi mutum ya zama kafiri. Idan mutum ya faɗa ya san haɗarin abin da ya faɗa, sai dai jahilci. Fa innahu la yajuzu, don haka yasa Waɗanda ke cewa annabi ba mutum ba ne, ai saboda suna so ne ka ringa roƙonsa kamar da za ka roƙi Allah. Saboda haka sai ka koma neman agaji da annabi min dunillah, ba Allah ba, ya zama annabi ya fi daraja ma a zuciyarka akan Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah sai ya dinga gaya ma annabi a cikin Alkur'ani, qul inna ma ana bashar, ka fa gaya musu. Kuma kaga annabi ya faɗa mana ko? In ka dubi ƙarshen Suratul Kahfi, haka Allah ya cika wannan suran da wannan umarni. Aya ta 110, Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Yanda ya faɗa a nan, qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, haka Allah ya faɗa a ƙarshen Suratul Kahfi. Nan kuma kaga Allah ya faɗa ne a farkon suratu Fussilat. Sai Allah ya ce annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha take cewa, babu mai biyayya ga Allah fiye da manzon Allah. Wallahi babu shi, ba a taɓa yi ba wanda ya fi annabi bin umarnin Allah. Kai ta kai ga annabi ya gaya musahabbai, ana a'lamukum billahi wa atqakum lahu, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoronsa. Saboda haka yasa idan Allah ya ce ma annabi ka ce, to fa annabi ya samu abun faɗa kenan. Wannan maganar yadda kaga ta zo a cikin Alkur'ani, sai da aka samu sahabban annabi mutum bakwai waɗanda suke bayani lokuta daban-daban wanda manzon Allah ya gaya masahabbai wannan kalmar. Domin Allah ya mar umarni ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, ka gaya musu ni mutum ne. To sai da aka samu lokuta daban-daban da manzon Allah yake gaya musu. Daga cikin lokutan ma akwai dawo wanda yake daga aikin hajji, wanda ya zo ta hadisin Zaid bin Arqam al-Ansari. Lokacin ana dawowa daga aikin hajji ya ce kama Rasulullahi yawman fina khatiban bima'i yud'a khumman bayna Makkah wal Madina. Tsakanin Makka da Madina akwai wani rafi da ake kiransa Khummu. Da aka iso wannan rafin, da aka yi sansani, domin idan za a yi zango, akan yi zango ne gurin da za a samu ruwa, saboda wanda zai buƙaci sha da shayar da dabba da alwala da wanka da girki. To don haka mutanen da idan za su yi zango a tafiya sukan dubi wurin da zai zama sauƙi gare su. To da annabi ya ga wannan kogi, sai manzon Allah ya sa aka tsaya a gurin. Bayan an tsaya, ya ce kama Rasulullahi fina khatiban, sai manzon Allah ya miƙe mana huɗuba. A lokacin da annabi ya huɗuban nan, kwanakin da suka rage mar a duniya ba su wuce 60 ba. Kwanansa ya kusa ƙarewa, ajali ya zo. Manzon Allah kuma Allah ya sanar da shi, ba wai bai sani ba. Saboda haka da annabi ya tashi ya yi huɗuba, Zaid bin Arqam ya ce fahamidallaha wa asna alai, manzon Allah ya yi godiya ga Allah ya yabo gare shi, wa wa'aza, ya yi ta wa'azi, wa zakkara, ya yi ta tunatarwa. Duk wannan ba shine abin da Zaidu yake so ya gaya mana ba, ƙarshen maganar manzon Allah. Saboda Zaid bin Arqam ya sani idan annabi ya tashi ya yi huɗuba, huɗuba tana ɗaukan maganganu da yawa, amma akwai babban saƙo a cikin huɗuban. Akwai babban saƙo da shugaba ke so ya isar ga mutane. To idan mutum yana da hankali zai gane. Saboda haka in ka duba, ai liman idan ya tashi huɗuba, abin da ya saba faɗa yana faɗa, amma idan kana rakiyarsa ƙarshe za ka ga saƙon liman ya fito a wannan huɗuban. To wannan shine abin da ya faru da shi. Zaid bin Arqam ya ce annabi ya yi wa'azi, ya yi tunatarwa. A ƙarshe da annabi ya iso ga abin da yake so ya faɗa, sai ya ce amma ba'adu. To dama wannan kalmar idan sahabbai suka ji annabi ya faɗa, sun san maganar da za ta zo a bayanta saƙo ne muhimmi da ya kamata kowa ya riƙe. Da manzon Allah ya ce amma ba'adu, sai ya ce ala, ku sani, ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Kaga sai da annabi ya sake faɗa, saboda kar manzon Allah ya bar duniya Allah ya kama shi da laifi. Ina ce Muhammadu mun ce kul, ka gaya musu. Kaga ko sai ya tabbata annabi ya faɗa. Saboda kai sa babu ta inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ha'inci saƙon Allah.
Kuma Allah ya ba da shaida ga annabi a cikin Alƙur'ani cewar manzon Allah ya isar da saƙo. Alƙur'ani bai rufe ba sai da Allah ya tabbatar da wannan. Kuma duk mutumin da ke karanta Alƙur'ani ya sani Allah ya ba da shaida annabi Muhammad ya isar da saƙon Allah. Saboda haka sai manzon Allah ya ce inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. To sai ya bayyana musu abin da yake nufi. Yushiku an ya atiya rasulu rabbi, ƙiris ya rage ɗan saƙo zai zo min daga wurin Allah. Kaga annabi ya san kwanakin ma da suka rage mai a duniya. Manzon Allah ya ce ƙiris ya rage, an kusa ɗan saƙon Allah zai zo. Sai ya ce masahabbai fa ujiba, kuma zan amsa. Saboda ba kamar ka ba ne kai da kake son duniya. Shi manzon Allah idan aka zo aka ce lahira, ya ce mu je kawai, saboda ya san lahiran dama ya taba zuwa aljanna ya gani. Shi yasa annabi ya gaya masahabbai yushiku an ya atiya rasulu rabbi fa ujiba, kiris ya rage dan saƙon Allah zai zo, kuma in ya zo zan amsa. Sai manzon Allah ya ce to ku sani abin da yasa annabi yake gaya wa mutane a wannan guri, domin inda an riga an iso Madina, mutanen da aka yi aikin hajjin nan da su sun fito daga garuruwa daban-daban. Kafin a iso Madina mutane za su yi ta komawa garuruwansu. Amma da yake wannan kogin ba a riga an iso inda jama'a za su warwatse ba, kaga yanzu ne ya dace annabi ya gaya ma duniya saƙo, saboda kowa yana gurin. Sai manzon Allah ya ce wa ana tarikun fikum sakalaini, to zan bar muku nauyi biyu, in ji manzon Allah. Zan bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu. Awwalahuma, na farkonsu, kitabullahi, zan bar muku littafin Allah. Idan kuka riƙe littafin Allah, fihil huda, akwai shiriya a ciki, wan nuru, akwai haske a ciki. Fakhuzu bi kitabillah, ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, ku damƙe shi. Kaji yanda annabi ke ƙarfafawa game da riko da alqur'ani da hadisin manzon Allah. Fa hassa ala kitabillahi wa raggaba fihi. Shine Zaid bin Arqam ya ce manzon Allah ya kwadaitar, ya zaburar da mutane game da riko da littafin Allah. Sai manzon Allah ya ce to na biyu, wa ahlu baiti, ina bar muku wasiyar kiyaye iyalan gidana, zuriyata, iyalaina, kada bayan na mutu a wulaƙanta su. Manzon Allah yake gaya ma annabi, yake gaya ma sahabbai, kuma sai da annabi ya maimaita kalmar nan sau uku, udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. Udhakkirukum ahli baiti, ina udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. Kaga annabi ya sani bayan ya tafi akwai waɗanda ba su da wanda suke hari illa matansa. A zagi matar manzon Allah a ce mata karuwa. Allah ka tsare mu. Manzon Allah duka Allah ya nuna mishi. Shi yasa annabi yake maimaita wannan sau uku. Ya san game da alkur'ani za mu riƙe. Saboda haka duk wani ɗan bidi'a zaka ga bai bar alkur'ani ba aiko? Zaka ga duk ɗariƙar da mutum yake ya yarda da alkur'ani, illa inda ake samun rigima hadisin manzon Allah. To annabi ya sani za mu yi riko da alkur'ani, kuma ya sani za a wulaƙanta iyalansa. Saboda haka annabi yake maimaitawa sau uku saboda Allah ya sanar da shi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu min fada'il Ali bin Abi Talib, wanda shine hadisi na 2408. Wannan hadisin sai ya zama dalilinsa, kaga annabi ya isar da sako ga mutane, kuma wannan sako da ya isar gare su, me yake karantar da sahabbai? Annabi da ya ce musu ni fa mutum ne kamar ku, yana nuna musu cewa, yana nuna masahabbai zan mutu yanda kuke mutuwa, yanda kasan ɗan adam yana mutuwa haka manzon Allah ya mutu. Manzon Allah ya rasu babu shakka. Shi yasa annabi yake gaya masahabbai don kada in tafi wani ya zo ya ce muku ai annabi bai mutu ba. Kuma ka san har yanzu akwai waɗanda suke da wannan tunanin, yana ganin ai annabi ya ɓuya, yana wani lungu, ya shiga kogo. To manzon Allah me zai shigar da shi kogo wanda zai zama rahama ga duniya? Ai kamata a gan shi a masallatai, mutane su yi ta samun rahamar Allah, amma sai ya ɓuya. To shi yasa annabi yake gaya ma sahabbansa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne, Sai ya ce yushiku an yati rasulu rabbi, ƙiris ya rage mala'ikan mutuwa zai zo gare ni. Kaga ya gaya masa habbai, ni mutum ne kamar ku, yanda kuke mutuwa haka Allah zai karɓi raina idan na rasu, kada wani ya ɗauka ai ban mutu ba. Duk wannan yana daga cikin abin da manzo Allah ke karantar da sahabbai. Kaga shi yasa ba za a samu annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya bar umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wannan misali na farko kenan. Na biyu akwai misalin hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Abdullah bin Mas'ud, wanda shi hadisin nan muna yawan jinsa, wanda shi ma misali ne. Abdullah bin Mas'ud ya ce salla Rasulullah, manzon Allah ya ba mu sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin da manzon Allah ya ba mu sallah, falamma sallama, da ya yi sallama, annabi ya yi sallama sai ya juyo yanda ya saba yi. Ƙila lahu, sai aka ce ya Rasulallah, a hadatha fi salati shay'un, ko dai wani abu ya auku a sallah ne? Saboda a zamanin annabi akan yi ƙari akan yi ragi, ba kamar yanzu ba ne. Kaga yanzu mun riga mun san yawan raka'o'i, magariba raka'an ta uku ne, isha'i raka'a huɗu, asuba raka'a biyu, azhar la'asar raka'o'i huɗu. Kaga mun riga mun sani. Amma lokacin da annabi yake da rai, babu wanda ke da tabbas al'amari zai tsaya a haka. Saboda ka ba su da tabbas azhar raka'a huɗu ne. Shine ranan bayan annabi ya yi sallama sai aka ce ya Rasulullah, ko dai wani abu ya auku ne game da sallah din? Sai ya ce wa ma za ka, me ya faru? Kalu, sai suka ce sallaita kaza wa kaza, ai ka mana raka'o'i biyar ne a yau. Manzon Allah ya raka'a biyar. Suna faɗan haka, fasana, sai manzon Allah ya juya rijlaihi, kafafunsa, wastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla, fasajada sajdataini, sai manzon Allah ya sujuda biyu. Kaga wannan shine sujudul ba'di da annabi yayi. Summa aslama, sai yayi sallama. Summa aqbala ilaina, sai annabi ya juyo. Da ya juyo ya kalli alaina ga sahabbai, Abdullahi bin Mas'ud ya ce lokacin da annabi ya juyo sai ya ce innahu law hadatha fi salati shay'un, ya kamata ku sani inda an yi wani abu na gyara game da sallah, inda wani abu ya auku a cikin sallah na gyara, misali inda Allah ya ƙara yawan azahar ta zama raka'a biyar maimakon huɗu, an ba'atukum bihi, ni ne zan gaya muku, ba wai kawai za ku gani ne a aikace ba, zan faɗa muku. Saboda haka yasa annabi yake nuna musu babu abin da ya faru na ƙara raka'a game da ita wannan sallah. Sai ce walakin, sai dai inna ma ana basharun, ni fa mutum ne. Sai ya ce an saka matan sauna, shi yasa ya ce ni ma mutum ne, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasitu fadhakkiruni, idan na manta sai ku tunatar da ni, in ji manzon Allah. Kaga annabi ya tabbatar shi dan adam ne, saboda haka abin da ke samun dan adam na mantuwa yana samun shi. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu tawajjuhi nahwa al-qibla haisu kana, hadisin 401, da Sahihu Muslim, babu sahwi fi salati wa sujudi lahu, hadisin 572. Kaga ta nan ma annabi ya gaya masa habbai a matsayin dan adam mai mantuwa, shi ma manzon Allah mai mantuwa ne. Kaga a wancan hadisin dan adam mai mutuwa ne, manzon Allah ya ce to ni ma kamar dan adam nake mai mutuwa ne. To sannan akwai na uku wanda hadisin Anas bin Malik ne da yake ba mu labari. Wannan labarin ya shafi gidansu. Mahaifiyarsa Ummu Sulaim ya zamanto tana da wata mareniya da ta ɗauka. Wannan mareniyar tana girma a hannunta. To shine Anas yake ba mu labarin abin da ya faru tsakanin wannan mareniya da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kanat inda Ummu Sulaim yatimatun wa hiya ummu Anas. Fara'a Rasulullahi liyatima. Wata rana sai annabi ya ga wannan marainiyar, ana mata alkuniya da Ummu Anas. Da annabi ya ganta, wato kenan a hanya, ba wai ya zo gidansu ba ne. Da annabi ya ganta a hanya sai ya ga ta girma, sai ya ce anti hiya? Manzo Allah ya ce ke ce haka? Laqad kabirti la kabira sinnuki.
Manzon Allah ya ce, a'a, ashe kin girma, kada shekarunki su girma. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, ashe kin girma, kada shekarunki su girma. La kabira sunnuki. Ai wannan marainiyar faraja'at ila Ummi Sulaim, ta koma gida tana ta rusa kuka, tana ta kuka, ta je gaban uwar Ummu Sulaim. Sai Ummu Sulaim ta ce, malaki ya bunayya, me ya faru? Faƙalat jariya, sai yarinya ta ce, ai ɗazu da a alayya nabiyullah, annabin Allah ya min addu'a, annabin Allah ya min addu'a, Allah ya kabara sinni, ya ce kada shekaru na su girma. Fal'ana la ya kabaru sinni abadan, ni ko na tabbata tunda annabi ne wannan addu'an shekaru na ba za su yawa ba, zan mutu kenan ba da dadewa ba. Shi yasa take kuka. Ashe kaga ko yaro ya san mutuwa. Sannan kuma tana nuna ma uwar ta san darajar manzon Allah. Kaga yarinya ce karama amma kuma ta san waye annabi Muhammad. Saboda haka da annabi ya mata wannan addu'an, shi yasa take cewa laqad da'a alayya nabiyullah, annabin Allah ya min addu'a kada shekaru na su girma. Magana ta ƙare, ni na tabbata zan mutu da wuri, shekaru na ba za su yi yawa ba. Sai Ummu Sulaim da jin wannan magana kuma ta gaskanta, saboda ba shakka idan annabi ya faɗi magana ba za ta faɗi ba, babu shakka. Duk in dai aka ce maka manzon Allah ya faɗi magana, to wallahi wannan maganar ba ta faɗuwa. Kuma maganan ko da wasa ne manzon Allah ya yi ta, wannan maganar sai ta tabbata. Shi yasa Allah yake cewa la yantiqu anil hawa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa yana dacewa da gaskiya, babu kuskure. To gashi annabi ya faɗi wannan kalmar, ai da jin haka Ummu Sulaim sai ta jawo hijabi. Fa kharajat Ummu Sulaim musta'jila taluthu khimaraha, saboda tsaban sauri har ma tana taka wato hijabin kafin ta fita ta bar gidan. Tana sauri, tana fisgan khimar, tana rufe kanta, tana taka wani sashi. Sai ga ta nan a majalisin manzon Allah, ta laqiyar da Rasulullah, tana zuwa kai sai ta haɗu da annabi. Sai ta haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, malaki ya Ummu Sulaim, lafiya kina wannan gaggawa? Faƙal sai ta ce, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, na zo ne da tambaya. A da auta ala yatimati, yar marainiya ta ɗin nan ka mata wata addu'a ɗazu ne? Ƙala sai manzo Allah ya ce wa ma za ki ya Ummu Sulaim, to wace addu'a kuma, me ta ce miki? Sai Ummu Sulaim ta ce, za'amat annaka da auta, ta ce kayi wata addu'a Allah ya kabara sinnuha, kada shekarunta su yi yawa. Tana rufe baki sai manzo Allah ya fashe da dariya. Fadahika Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce kuma gaskiya ne. Ya Ummu Sulaim, ta ce na'am. Sai ce amma ta alami na biki sani ba. Kaga ya gwada cewar annabi sai da ya sanar duk garin Madina, duk sahabbai sun sani annabi ya sanar. Me ya sanar wanda annabi ya yi? Anna sharti ala rabbi, annabi ya yi sharaɗi ma Allah. Annabi ya yi ma Allah sharaɗi, ya ce an nishtarattu ala rabbi, na yi ma Allah mahalicci na sharaɗi. Faƙultu, sai na ce ya Allah, inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Kaga annabi sai da ya gaya ma Allah wannan kalmar shi kansa, ni fa mutum ne kawai, arba kama yarbal basharu, nakan samu kwanciyar hankali yanda mutane suna samun kwanciyar hankali, wa aghdabu kama yaghdabu bashar, nakan samu bacin rai kamar yadda mutane suke samun bacin rai. To tunda annabi zai samu bacin rai, kaga kuma zai iya faɗan magana mara daɗi bisa al'ada ta Larabawa, saboda al'ada ta nuna idan ranka ya ɓaci ga magana da za ka yi, kuma shi ma balarabe ne. To sai annabi sai ya ce ma Allah, ya Allah, ga sharaɗi na, tunda duk maganar da ta fito daga baki na za a karɓa, to idan magana na yi ta, idan wannan maganar na yi ta bisa tsari na al'adar Larabawa, amma ba wai da nufin raina ba, idan na yi wannan irin maganar, idan addu'a ce ya zamanto na yi ta, sai ce fa ayyuma abdin da auto alai, duk sa'ilin da aka samu wani mutum na masa addu'a, wannan addu'a da na yi ta dace da tsarin magana na Larabci, amma ba wai raina ne Ya kaddara da nufi ne masa wannan addu'an ba. Ya ce min ummati bi da'watin laysa laha bi ahlin, sannan kalmar bata dace da shi ba, saboda ana iya faɗan magana ya zamanto kalmar bata dace da mutum ba. Sai manzon Allah ya ce to abin da nake roƙonka ya Allah, an yaj'alaha lahu tahura, wannan addu'ar da na yi Allah ya mayar ta zama tsarkaka ga wannan mutumin, wa zakatan wa qurbatan yuqarribuhu biha minhu yawmal qiyama. Wannan addu'a da na yi Allah ya sa ta zama dalilin kusancin wannan mutumin ga Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin kiyama. Saboda haka yasa sahabbai sai suna sha'awar ma ina ma annabi ya faɗa maka wata mummunan addu'a. Idan annabi ya maka mummunan addu'a ka samu babban lada, saboda wancan sharadi da manzon Allah ya yi. Kuma wannan hadisin yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 7856. To wannan na uku kenan. Sannan na huɗu akwai hadisin Abu Huraira. Akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ma ya tabbatar da wannan sharadi daga bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan sharadi wanda sahabbai sun sani. A hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma, ya Allah ka sani, innama Muhammadun basharun, Muhammadu mutum ne kawai, yagbabu kama yagbabul basharu, yana samun ɓacin rai yanda ɗan adam suke samun ɓacin rai. Wa inni qad ittakhadhtu indaka ahdan, kuma Allah ka min alƙawari, na samu alƙawari a wurinka, ka lan tukhlifani, na tabbata ba za ka saba mu wannan alƙawarin ba. Fa ayyuma mu'minin azaitu, duk sa'ilin da aka samu wani mumini wanda na faɗi maganar da ya cutu da ita, kalma ta cutar da kai, au sababtuhu, ko na faɗi magana yake tsammanin zagi ne, au jalattuhu, ko na dake shi, dukan da namar al'ada ce ta Larabawa, ba ƙiyayya ba ce. Kamar misali, Larabawa idan suna magana mutum yana iya bugun cinyanka, ya bugi cinyanka kuma bugun da ƙarfi. To kaga a wata al'adan sai ya ɗauka kamar tsokana ne, sai dai mutum ya kai mari. To amma Balarabe ya riga ya san al'ada ne. To sai annabi ya ce idan na daki mutum, shi ya ɗauka cutar da shi na yi, alhali kuma al'ada ce ta Larabawa, saboda ni Balarabe ne. To Allah ina roƙonka, duk mutumin da na dake shi ko na mar magana yake tsammanin magana ta cutar da shi, ko yake ganin wannan maganar zagi ne, faj'alhu lahu kafara, ka sa wannan abin ya zama kafara gare shi, wa qurba, ka sa wannan abin ya zama dalilin kusanci gare ka, tuqarribuhu biha yawmal qiyamati, wanda zaka kusance shi da shi a ranar tashin kiyama. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi an la'ani dawabi wa ghairiha, hadisi na 2601. Saboda haka yasa idan kana karanta hadisan Annabi Muhammad zaka riƙa ganin wasu gurare annabi ya faɗi magana sai ka ji kamar zagi ne. Kai ne kake ganin zagi ne, amma Balarabe ya sani ba zagi ba ne, saboda al'ada tana bambanta. Larabawa sukan faɗi magana wanda in ba Balarabe ba ne sai ɗauka zagi aka yi, ko kuma su faɗi magana wanda in ba Balarabe ba ne sai ɗauka baƙar magana aka yi, ko su faɗi magana wanda in ba Balarabe ba ne zai ɗauka mummunar addu'a aka yi. In ka dubi Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim ga wannan hadisi, hadisin Abu Huraira, yana juzi na 16, shafin 115. Al'imamun Nawawi kamar sauran malaman hadisi da yawa sun tabbatar da haka, wanda shi ya sa annabi ya wannan sharaɗi. Ya ce annama waƙa'a min sabbihi wa du'a'ihi, idan ma ka ji wata kalma ta maganar annabi wanda take kamar zagi ko take kama da bakar addu'a wa nahwihi, laysa maqsudin, alhali annabi bai nufi ba, bal huwa mimma jarad bihi adatul arabi, wannan yana daga cikin abin da al'adar Larabawa ta saba da shi, fi wasli kalamiha bila niyyatin. Zai zamanto Balarabe ya faɗi magana ba dan yayi nufi ba, amma za ka ji maganar kamar bakar magana ce, ko a ce sakilatka ummuka, uwarka ta yi barinka. Yanzu kaga wannan kalma idan aka fassara ta da Hausa, Bahaushe in yaji sai ce zagi ne. Uwarka ta yi barinka, kuma wannan kalma za ka same ta a hadisin manzon Allah, alhali ba zagi ba ne, yabo ne. Shi Balarabe in ya ce sakilatka ummuka ba zagi ba ne, yana yaba maka ne ko yana maka matashiya, zai tunatar da kai wani abin da ka manta.
Amma zahirin kalmar za ka ɗauka zagi ne. Saboda haka yasa ya ce Larabawa suna haɗa maganar su bila niyyatin, ba tare da niyyar ma'anan kalmomin ba. Kuma za ka gani a littafin Aunul Ma'bud, mujallar na 12, shafin 271, ya ce wal ma'ana inna ma waqa'a min sabbihi wa du'a'ihi ala ahadin. In ma kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata kalma da kake ganin zagi ne, ko kuma addu'a ce mara kyau ala ahadin da ya yi ma wani wa nahwihi, laysa maqsudin, bal huwa, ka sani da cewar al'ada ce ta Larabawa, mimma jarat bihi adatul arabi. To da Annabi ya zauna ya yi tunani, manzon Allah da ya zauna ya yi tunani, tunda babu ɗan adam da ya kai shi daraja, manzon Allah sai ya gane ashe harshensa akwai haɗari, saboda duk abin da Annabi ya faɗa shi kuma Allah zai ɗauka, ko da kuwa wannan abin wasa ne. Ga al'adar Larabawa, za ka ji suna faɗin kalmomi wanda tamfar tsinuwa ne, alhali ba tsinuwa ba ne. Kamar misalin da abin da Annabi ya faɗa ma ita wannan marainiya Ummu Anasin, yana ce mata laqad kabirti la kabira sinnuki, lallai kin girma, kada shekarunki su girma. Ai kaga kalmar kada shekarunki su girma bakar addu'a ce, domin ma'anarta kada ta yi tsawon rai, zahiri kalmomin, alhali kuma Balarabe yana faɗa ba don nufin haka ba, ba yana nufin hakan ba ne sam. To da Annabi ya lura da cewar Larabawa suna da al'ada na faɗin maganganu, kuma za ka samu ƙarshen maganar ba ta da kyau, to shi kuma Balarabe ne, don haka shi ma yana faɗin irin waɗannan maganganun. Shi kuwa Allah zai karɓa muddin magana ta fito daga bakin manzon Allah. To shine sai Allah ya ce to ni ma ga sharaɗi na gare ka ya Allah, tun da dai ni Balarabe ne, na tashi a cikin Larabawa, na samu suna maganganu, maganganun nan nasu wani zagi ne a zahiri, wani bakar magana ce a zahiri, wani bakar addu'a ce a zahiri, alhali ni ban yi niyya ba, kuma duk maganar da ta fito daga bakina kai za ka karɓa. Sai annabi ya ce ma Allah to sharaɗi na da kai, duk wata maganar da ta fito daga bakina bisa al'ada ta Larabawa, idan wannan magana tana da mummunar ma'ana, ina son Allah ka canza wannan kalma. Duk wanda na mar irin wannan addu'an, to ga abubuwa guda uku da nake roƙo kamar. Na ɗaya, ka tsarkake shi saboda wannan kalma da na faɗa mishi. Kaga kenan Allah zai maka gafara saboda manzon Allah ya faɗi wata magana da kai ranka ya ɓaci a kanta. Manzon Allah ya ce Allah ka gafarta mar. Na biyu, bayan ka gafarta masa, ka ba shi lada, ka ba shi lada saboda me? Saboda na faɗi wata kalma mara kyau a kan shi. Ka gafarta mar, ka ba shi lada. Na uku, ka kai shi kusa da kai a ranar tashin kiyama. Kaga abubuwa guda uku kenan. Saboda haka yasa idan ka ji Annabi ya yi irin wannan addu'ar, to wanda aka yi ma addu'an shi kansa ba asara ba ce gare shi, lada ne. Wato abin da yasa Annabi ya gaya ma Ummu Sulaim saboda hankalinta ya kwanta, domin ita ma hankalinta ya tashi tunda ta ji labari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga yatta kada shekaru su girma, ta san Allah zai karɓa. Sai Annabi ya ce ai to ai na riga na canza ma'anar kalmomin tun daga sharaɗin da na yi ma Allah, ga sharaɗin da na yi ma Allah, saboda kar ta damu. Na biyar, an samu hadisin Jabir bin Abdullah wanda shi ma ya faɗa, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana basharun, ni fa mutum ne kawai. To sai Annabi ya ce wa inna mashtarattu wa inni ishtarattu ala rabbi, na yi ma Allah mahalicci na sharaɗi, ayya abdin minal muslimin, duk sa'ilin da aka samu mutum, amma sharaɗi idan musulmai ne. Saboda haka idan kafiri ne Annabi ya faɗi magana to za ta tabbata a kan shi, amma in dai musulmi ne Annabi ya faɗi magana mara kyau a kansa, rahama ce. To sai Annabi ya ce ayya abdin minal muslimina sababtuhu, duk sa'ilin da aka samu wani mutum daga cikin musulmai na faɗi kalmar da yake ganin zagi ce, aw shatamtuhu aw an yakuna dhalika lahu zakatan wa ajra, Allah ka sa ya samu tsarkaka daga zunubin shi a dalilin wannan kalma, kuma Allah ka ba shi lada a kanta. Kaga ya dace da waɗancan hadisai, kuma shi ma yana Sahihu Muslim, babu nahyi Allah ani dawabi Al-Imam Muslim ya kawo su a jere da hadisin Abu Huraira, shine hadisin 2602. Mutum na shida, Abu Sa'id al-Khudri, shi ma ya ruwaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma, ya Allah, attakhidhu indaka ahdan, na ɗauki alkawari a wurinka, tu'addihi yawmal qiyamati ilayya, wannan alkawari ina son ka bani shi a ranar tashin kiyama. Innaka la tukhliful mi'ada, saboda na tabbata Allah baka saba alƙawura. Fa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Kaga duk waɗannan hadisan sai manzon Allah ya faɗi wannan. Annabi yana yawan faɗa saboda me? Bisa umarnin Allah. Fa ayyal muslimina azaituhu, duk sa'ilin da aka samu wani musulmi na ɓace shi, au shatantuhu, ko na zage shi, au darabtuhu, ko na dake shi, faj'alha lahu salatan, Allah ina son ka sa wannan ya zama tsarkaka ga shi wannan mutumin. Yana cewa waj'alhu lahu zakatan wa qurbatan tuqarribuhu biha ilayka yawm al-qiyamah. Shi ma hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya inganta, yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, haka ne yana Musnadul Imam Abi Shayba. Sai mutum na ƙarshe shine Salmanul Farisi, shi ma ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, min waladi Adama ana. Kaji wannan kalmar kuma, maimakon Annabi ya ce inna ma ana basharun, sai manzon Allah ya fito da maganar ma ƙarara, min waladi Adama ana, ni ina cikin ‘yan Adam. To sai Annabi ya ce fa ayyu abdin min ummati, duk sa'ilin da aka samu wani daga cikin al'ummata, la'antuhu la'na, na faɗi kalmar da yake ganin tsinuwa ce gare shi, aw sababtuhu sabba, ko na faɗi wata kalma da yake ganin zagin sa na yi, fi gairi ahliya, na faɗi maganar bata dace da mutumin ba, kamar wancan addu'a ya kaga bata dace da yarinyar ba. To sai Annabi ya ce faj'alha alaihi salatan, ya Allah ka sa wannan addu'a da na yi, ko wannan kalma da na faɗa da mutum yake ganin tsinuwa ce ko zagi ne, ka sa ya zama daɗin tsarkaka na wannan bawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin Salman Farisi yana Silsilatu Sahiha, yana hadisi na 1758. To amma duk da haka za mu ƙara aya ɗaya. Sai Allah ya ce innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Innal ladina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da wata lada wanda ba za a hana su samu ba, za su samu wannan ladar a ranar tashin kiyama. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyin nan ga Annabi Muhammad a lokacin da yake tare da Utbatu bin Rabi'a, wanda mutanen Makka suka turo shi ga manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aya ta gaba Allah yake musu tambaya, me ya ce?
قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
To summa mada fiha, Annabi ya ci gaba da karanta ayoyin nan. Waɗannan ayoyin gaba ɗaya yadda ka ji muna karatunsu, haka Annabi ke karanta ma Utbatu bin Rabi'a. Mada fiha ya ƙara, ya ci gaba da karatu yana gaya ma Utuba, ya ce mar ga abin da Allah ya ce a tambaye ku. Ƙul, ka ce, a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda, shin ku ɗinnan kuna kafurce ma wanda ya halicci ƙasa fi yaumaini, a cikin kwana biyu? Kaga ta yiwu kafiran Maka ba su ma san girman Allah ba ne. Shine Allah ya ce a tambaye su, yanzu Allah nan da ya turo Annabi Muhammad, idan ana ce mar Allah, to amma me yawa ba san aikin shi ba, to ka tambaye su wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu.
Wannan ne zaka kafircewa? Wa taj'aluna lahu andadan, ku sanya mar sa'o'i abin misali, har ku sa mishi abin misali. Yanzu akwai abin da zaka misalta shi ga Allah wanda ya halicci duniyan nan, kuma halittan ma ƙasar gaba ɗaya, sai Allah ya ce a kwana 2. Shine sai Allah ya ce ka gaya musu zalika rabbul alamin. To fa wannan shine mai renon talikai, wannan shi ya aiko annabi Muhammad da saƙon alƙur'ani ya kawo musu. Yanzu wannan ya kamata a kafirce mishi? Me Allah ya ce a gaba?
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Waja'ala fiha rawasiya, kaga ya ce ya halicci ƙasa a kwana 2. Ta wannan ayar kuma sai Allah ya ce sai ya saka mata duwatsu ya kakkafa. Shi yasa ake kiran waɗannan duwatsu rawasiya, rasiyatun, saboda an kakkafa su min fawqiha, a saman duniya ba a ƙasanta ba, saboda a ƙasan duniya babu waɗannan duwatsun, amma a saman duniya aka samu busasshen dutse. Kaga abin da Allah yake faɗa, min fawqiha, ta saman duniya ya kakkafa duwatsu saboda ƙasar ta yi tauri. Wa baraka fiha, Allah ya sa mata albarka ita duniyar, ƙasar da muke kai, Allah ya zuba albarkan da duk ya zuba a wannan duniyar. Wa qaddara fiha aqwataha, shi da ya fassara yake cewa Allah ya kaddara abincin duniyar gaba ɗaya, da abincin da 'yan adam za su ci, da wanda ƙwari za su ci, da wanda dabbobi za su ci, tsuntsaye, halittun Allah na ruwa da na doron ƙasa. Shi yasa ya ce al-aqwat, Allah ya kaddara duk abincin da ke kan duniya, ya ce fi arba'ati ayyami, a cikin kwanaki 4. Sai ce sawa'an, kaga lissafin nan madaidaita ne lissa'ili ga masu tambaya. To wannan ayat tana da mushkila ba shakka, saboda haka yasa malamai suke gargaɗi, kamar misali al-Imam Shankiti a littafin tafsirinsa Adwa'ul Bayan ya yi ƙoƙarin cire mushkilar da take tattare da wannan aya. In ka dubi Adwa'ul Bayan mujallal na 7 shafi na 13, ya ce a zahir, in ka dubi zahirin waɗannan ayoyi biyu da muka karanta, anna ma'ana qaulihi hahuna, in ka lura wancan aya ta farko da muka karanta, Allah ya ce ya halicci ƙasa, doron ƙasa, fi yaumaini, a kwana 2. Amma da ya taho maganar zuba albarka a duniya, zuba albarka a doron ƙasa, shi yasa ya ce wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, halittar duniyan kwana 2, zuba albarka a doron ƙasa sai ce fi arba'ati ayyami, a kwana 4. To zahiri zaka ɗauka me kwana nawa kenan? Kwana 6. Ba haka ba ne, ba kwana 6 ba ne. Saboda me? Wannan arba'ati ayyamin ɗin tsari na larabci ne wanda in ba mutum ya san larabcin ba zai gane ba. Wato abin da ake nufi tatimmatu arba'ati ayyamin, cikon kwanaki 4, ba wai ana nufin kwanaki 4 Allah ya ɗauka yana zuba albarka yana saka abincin da za a ci a doron ƙasa ba. Me ake nufi tatimmatu arba'ati ayyam? Wato tatimmatul arba'a hasila bi yawmayn faqat. Saboda ka inda zaka fassara ayan nan fassara ta ƙwarai, zaka ce Allah ya saka albarka a doron ƙasa, ya shirya abincin halittu a doron ƙasa a kwana 2. Wannan shine fassaran. Kar ka ɗauka arba'atu ayyamin ɗin nan shine haƙiƙa ma'anar da Allah yake nufi. La, kwana 2 Allah yake nufi. Saboda ka kaga kenan halittar ƙasa kwana 2, zuba albarka akan doron ƙasa kwana 2. Kaga an samu kwanaki nawa? Kwana 4. Li'annahu qala ta'ala, saboda a can qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn, summa qala, nan kuma sai Allah ya ce fi arba'ati ayyamin. Kaga kenan tatimmati arba'ati ayyamin. Sannan inda za mu je aya ta gaba shine zaka gane abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها ائتيا طوعا أو كرها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Wannan shi ya nuna maka ina aka fara halitta tsakanin sama da ƙasa. Da wani zai tambaye ka ina ne farkon halitta, kaga wani zai ce sama ne ko? A to yayi fawul. Duk wanda ya ce sama aka fara halitta kafin ƙasa, wallahi bai daidai ba. Me Allah ya ce? A innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn. Da wane aka fara? Da ƙasa. Yanzu za ku kafurce mu wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu. Ba ma maganar sama ba, sai da Allah ya ci gaba da bayanin ƙasa ɗin. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Duk wanda magana ne akan ƙasa, sai ya ce me? Thumma stawa ila samai. Sannan Allah ya nufi sama, domin istiwa'i a nan yana nufin Allah ya yi nufin sama. Sai Allah ya yi nufin sama, ya yi nufin halittan sama. To sai dai lokaci ya yi. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.